Ya ake kyautata ibada? Duba wannan abin sha'awa. Ma huwa al-ihsanu fil ibada? Ya ake kyautata ibada? Ana son mu kyautata ibada. Ya ake kyautatawa? Fassarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadithin su'al Jibril lamma qala lahu fa akhbirni an al-ihsan. Lokacin wancan hadisi da ne magana na Umar bin Khattab, wanda Imam Muslim ya ruwaito, mala'ika Jibril ne ya zo a siffar mutum, yana son ya nuna mutane yadda ake tambayoyi. Da sahabbai kun san komai sai an koya mutum. Yanzu aka yi karatu aka ce a yi tambaya, an mutum bai san irin tambayar da ya kamata ba, sai a tambaya abu daban nawa. Ana son a tambayi abubuwan da suke da matuƙar muhimmanci. Shi ne mala'ika ɗin ya zo ya nuna musu inda ya kamata. In kana son kai tambaya na farko, ka yi tambaya a kan shika-shikan musulunci. Na biyu, ka yi tambaya a kan rukunan imani, abin da ya kamata ka sani kenan. Na uku, ka yi tambaya a kan kyautatawa. An gane wannan? Wayannan su ne kan gaba wajen tambayan da ya kamata. Ka yi tambaya a cikin shika-shikan imani. Ka yi tambaya a cikin shika-shikan musulunci. Ka yi tambaya a cikin shika-shikan imani. Ka san su sosai, abin da ya kamata ka yi kenan. Kuma sai ka tambaya akan ya ake kyautata addini, ya ake kyautata mu'amala. Abin da ya kamata ka yi tambaya a kai kenan. Ba ka zo kana tambayan abubuwan da ba lallai ne sai ka san su ba, ba su da wani kima, ba su da wani amfani, ba za su cuce ka ba idan baka san su ba. Idan baka san su ba. Wani ya taɓa tambayan wani malami ana karatu, ana karanta labarin Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya aure ya tafi da amaryar shi. Allah ya kira shi a daji ya aike shi. Shi ne ke tambaya, to ita matar ina ta yi? Gidan iyayenta ta koma ko gidan miji? To da Allah me zai amfane ka nan? Eh? Ko ta koma gidan iyayenta ko ta koma gidan miji, me zai amfane ka nan? Ka gama sanin shika-shikan musulunci biyar? Ka gama sanin rukunan imani guda shida? Ka gama sanin al-ihsan? Har kana da extra lokaci, kuma kana tambayan wasu abubuwa can da ba shafe ka ba? Ya kamata mu san yadda ake tambaya. Shi ne mala'ikan ya zo ya koya musu tambaya, domin suna yawan tambaya a lokacin matasa, yaushe ne tashin alkiyama? Annabi ya ansa tambayan nan, ya ansa, ya ansa, ya ansa. Amma kusan kullum sai an samu wanda ya tambaya yaushe ne tashin alkiyama. To shi na ƙarshe aka yi tambayoyi, aka nuna mutane ga tsarin. Wannan ba kansa ya kamata ku yi tambaya ba. Da ya ce yaushe ne tashin alkiyama, ya ce mal mas'ulu an habi alau min sa'il. Duk ɗaya muke yi, yadda baka sani ba ni ma ban sani ba. Waye san tashin alkiyama? Haka ba wanda ya sani. To daga nan sai tambaya ta ja baya. Sai aka daina tambaya kan tashin alkiyama. To kun ga ya musu seti kenan ko? To shine a nan ake tambaya game da ihsani. Qala sai ce anta abudallaha ka annaka tarahu. Ka bauta ma Allah kaman ga ka gashi kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Domin idan kai baka ganin Allah, shi yana ganin ka. Fa bayyana sallallahu alaihi wa sallama anna al-ihsana ala martabatayn mutafawitatayn.
Yace kyautatawa, ihsani, wato suna kan tsari guda biyu, mataki guda biyu ne, wato abubuwa ne guda biyu. Idan an ce kyautatawa, yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Ihdahuma ko a'lahuma, mafi girma daga cikin guda biyun shine ibadatullahi, bautan Allah, ka annaka tarahu. Ba kyautata wanda ya wuce wannan. Ka kyautata addini, ka kyautata sallah, ita ce kan gaba. Magabata, duk wanda karin tarihinsa, in kana kan tarihin magabata, sai ka ji a cikin tarihinsa an maka maganan yadda yake sallah. Saboda kyautata sallah shine number one bayan kyautata tauhidi. Bayan tauhidi, to kyautata sallah shine number one. Magabata suna gane nutsuwa da fahimtar mutum ga addini a cikin sallar shi, a cikin sallar shi. Ba yanzu da muka ɗauki sallah kamar abun wasa ba. Saboda haka sallah ana ɗaukar ta da matuƙar muhimmanci. Wa hadha maqamul mushahada. Yace wannan shine abin da ya kamata a lura da shi. In dai kana son wata kyautatawa, daga ka kyautata ibada. In baka kyautata ibada ba, ko me ka kyautata ya zama me bai amfani ba. Komai za ka yi shi mai kyau, amma ba ka yi sallah mai kyau ba. Eh? Idan ka tsara rubutu a laptop, ka tsara ka fitar, sai ka ji kowa na sha'awa, ka iya tsari. Kowa yana yaba maka kan tsarin rubutunka. Ana tsara maka akan yadda ka tsara gini, ka tsara gida, ka wannan ƙwararren injiniya ne. Ana kyautata maka wajen sana'arka, tela ne kai, a ce ka ai wannan tela ya iya ɗinki. Har yanzu dai ba a zo gurin ba. A ina ya kamata ka nuna gwanintarka? Wajen iya ibada. A ce kai, wani ya iya sallah, wani ya iya karatun Ƙur'ani, wani ya iya kaza na ibada. ‘Yan uwa, muna ganewa? To a nan ne ya kamata a ce an yaba maka fiye da ko'ina. Allah sa mu gyara. Wa huwa an ya'mala al-abdu ala muqtada mushahadatihi lillahi ta'ala bi qalbihi. Shine a samu bawa yana ibada, yana jin a cikin zuciyarsa Allah yana ganinsa. Kana karatun Qur'ani ko kana sallah ko kana.